Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, OEX sun fidda wani update akan wanda suke amfani da MetaMask wallet. So abin da suka ce shine mutum zai iya amfani da MetaMask wallet, amma na dole sai dai ya zamana cewa MetaMask ɗin an yi importing ɗinsa a cikin OEX. So importing shine lokacin da ka zo yin rijistar OEX, akwai wani key, akwai wasu key da ka kwafo wanda ka je ka saka a cikin OEX naka kai importing. So akwai kuma wasu su kuma ba importing ɗin suka yi ba, sign up suka yi a cikin OEX nasu. So wanda suka yi submitting ɗin wallet address nasu kuma na MetaMask, ya za a yi solve wannan case ɗin shine, so abin da dai suka ce shine kawai dole kawai sai dai kawai a yi amfani fa da application ɗinsu na OEX. In kuma ba haka ba, to sai dai ya zama cewa ka yi importing ɗin MetaMask naka a cikin OEX, ya zama da cewa account ɗinka duka sun zawo ɗaya kenan. Abin da yake cikin MetaMask ɗinka shi yake cikin OEX ɗinka. So in kuma ka riga da ka yi submitting ɗin wallet address ɗinka na MetaMask kuma ya zama na cewa baka yi importing ɗinsa a cikin OEX ba, so wannan bidiyon naku ne. So ga waɗanda kuma suka yi importing suka saka musu wallet ɗin MetaMask, in dai ka yi importing ka saka wallet ɗin MetaMask, to kai baka da matsala, duk wanda ka yi submitting ɗaya ne. In ma ka kwafo daga cikin MetaMask ɗinka ne ka je ka sa musu wallet address ɗin OEX, ɗaya ne. So in ma kuma ka kwafo daga cikin wallet address ɗinka na OEX ne ka je ka sa musu, so duk abu ɗaya ne. So ga waɗanda matsalan kawai shine ga waɗanda kawai ba su yi importing ɗin MetaMask ɗinsu a cikin OEX ba, ma'ana kamar sun yi continue da yin amfani daga cikin wannan application na OEX. So wannan bidiyon nasu ne, domin dole sai sun canja wannan wallet address ɗin da suka saka na cikin MetaMask ɗin, saboda ba a yi importing ɗinsa a cikin OEX ba. So duk wanda ya yi haka, MetaMask, OpenX sun ce ba za su karɓa, ba za su tura masa wannan coin ɗin ba. So yadda za ka yi solve wannan case ɗin shine, so da zaran ka shigo cikin OEX ɗinka, ga waɗanda ba su yi linking ɗinsa da ga waɗanda ba su yi importing ɗinsa a cikin OEX ba, so daga ka shigo cikin OEX wallet ɗinka, za ka zo ka nan wurin, ka zo ka nan wurin. Idan nan wurin ya nuna maka loan testnet, ka zo ka danna shi, za ga ya nuna ga mainnet nan. Idan ya nuna maka, idan kuma bai nuna maka ba, to ina ga wataƙila ko wanda suka import ne yake nuna musu. So kawai ba matsala, kawai ka copy wallet address ɗinka na OEX. So in kuma ya nuna maka, kawai ka shiga kan testnet ɗin, ga OEX wallet nan, ka zo ka danna kansa, ka danna receive, ka copy wallet address ɗin, gashi nan nan, sai ka zo ka danna kan wannan wurin, kana danna zai kwafa. So in kuma bai nuna maka ba, dan na ga akwai wa'anda bai ya nuna musu, so duk wallet address ɗin ɗaya ne. Ka yi back, ka zo ka kwafa kawai daga cikin loan testnet ɗin, duk wallet address ɗin ɗaya ne. So sai ka zo ka danna copy, ka danna copy ga waɗanda bai nuna ba. So in ya nuna maka kuma, daga cikin mainnet za ka je ka kwafo. So daga zaran ka kwafa kuma, za ka je ka shiga cikin Satoshi naka ne. So da zaran ka shigo cikin Satoshi naka, za ka zo wurin me, ka je wurin account ɗin OEX, ka zo ka danna link withdraw, ka yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin da ka kwafo a nan wurin, ka saka kalmomin sirrinka guda shida na withdraw. Daga zaran ka saka wannan, so daga nan za a tura maka OTP a cikin account ɗinka na email. Ka je ka kwafo wannan OTP ɗin ka saka. So bayan nan kuma za su iya tambayan ka face verification kamar yadda ake na lokacin register. Kana face verification ɗin nan kawai lafiya lau, ka gama komai da komai 100%. So daga nan ka yi solving ɗin wannan matsala na withdrawal address ɗin da ka saka.
OEX naka, wani abu mai amfani da zaka fara yi shine ka tabbatar da cewa ka yi saving ɗin key ɗinka na cikin OEX, domin idan ka rasa wannan key ɗin, to fa babu yadda za a iya dawo maka da account ɗinka na OEX. So da zaran ka shigo cikin OEX ɗinka, yadda zaka kwafo wannan key ɗin ka je ka adana shi shine ka zo ka danna kan setting, ka zo ka danna kan setting. Kana danna setting, ga nan inda aka saka backup. To domin mutane da yawa ba su san wannan issue ɗin ba. So sai ka zo ka danna kan backup ɗin nan. So kana danna kan backup, ga nan kalmomin sirrinka a nan a kewaye. Kana taɓa shi zai buɗe maka, sai za ka ga an sa maka copy a ƙasa. Kawai sai ka saka security ɗinka ka cire shi, sai ka kwafi kalmomin sirrinka. Ka je ka ɓoye shi a wani wuri. So wannan shi ne. So in kuma kana so Ka yi amfani da wani abun da za ka dinga ɓoye abubuwa, ka yi amfani da kamar irin Google Docs. So I recommend, so ka yi amfani da irin kamar Google Docs. Shine ka yi download ɗin Google Docs, ka je ka dinga ɓoye abubuwanka a nan. Duk email ɗinka yana kan komai ɗinka yana kan email ɗinka. So wannan shine bayani.